Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan Zamfara Dauda Lawal Dare tare da takwarasa na jihar Katsina Malam Dikko Radda sun yi ganawar sirri da ministan tsaro Badaru Abubakar. Wani sanarwar da aka bayyana a shafukan sada zumunta ya nuna cewa sojojin Najeriya sun kashe Bello Turji.
To jama'a, a safiyar yau Laraba yanzu haka sojojin Najeriya sun kashe babban ɗan ta'addan nan da aka fi sani da suna Bello Turji.
Menene gaskiyar magana? Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare tare da takwaransa na jihar Katsina Malam Dikko Radda sun yi ganawar sirri da ministan tsaro Badaru Abubakar. Bayan haka gwamnonin biyu sun kuma gana da mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu. Tarukan guda biyu sun gudana ne a ranar Talata 22 ga watan Oktoba a ofishin Nuhu Ribadu da ke hedikwatar tsaro a birnin tarayya Abuja. Mai magana da yawon gwamnan Zamfara Suleiman Bala Idris ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X. Ya ce tarukan biyu sun mai da hankali kan shawarwari da gamayyar ƙungiyar Arewa CNG ta bayar game da yadda za a tunkari matsalar tsaro a Arewa. A jiya gwamna Dauda Lawal Dare na jihar Zamfara da Dikko Radda na jihar Katsina sun gana da ministan tsaro Badaru Abubakar a Abuja, sun tattauna kan abin da ya shafi tsaro da haɗa ƙarfi wajen magance matsalar. Bayan wannan taro ne gwamnonin suka ƙarasa ofishin Nuhu Ribadu inda suka kara wani zama duk akan matsalar tsaro. Taron da suka yi a ofishin mai ba shugaban kasa shawara kan harkan tsaro ya duba tare da amince da shawarwari da CGN ta gabatar dangane da hanyoyin samar da tsaro. Sanarwar ta ce CGN ta samu wakilcin shugaban kwamitin amintattu Ashiru Sharif da shugaban kwamitin tsaron ƙungiyar Alhaji Bashir Yusuf. Ana ganin amincewa da shawarwarin CNG wani babban yunkuri ne na magance matsalar rashin tsaro da ke addabar arewacin Najeriya. Ga dukkan alamu mai neman mabiya ne a shafukan sada zumunta mai suna Amir Ayagi ya bayyana cewa sojojin Najeriya sun kashe fitaccen ɗan bindigan nan Bello Turji. Matashin ya yi sanarwar a shafin shi na sada zumunta inda ya bayyana rana da lokacin da sojoji suka yi nasarar kashe Bello Turji.
To jama'a, a safiyar yau Laraba yanzu haka sojojin Najeriya sun kashe babban ɗan ta'addan nan da aka fi sani da suna Bello Turji. Wanda a safiyar yau Laraba yanzu haka sojojin Najeriya sun fitar da sanarwar sun hallaka babban ɗan ta'addan nan da ya addabi Najeriya mai suna Bello Turji a Najeriya.
Amma masu bibiyansa sun karyata zancen bawan Allah inda suna bayyana cewa a matsayin karya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.